Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ya gama kallonsa ɗaiɗai yana son ganin wani abu na alamar rashin gaskiya ko sun gano abin da ya faru. Sannan ya ce cike da burin kunya, ina fa lafiya dada. Waya muka yi da dakta ya ce min yana gidan nan, ni kuma na ga dare ya raba shi yasa hankali na ya tashi. Ko wani ne ba lafiya. Kallon kai a tsuwa Hajiya Munga ta yi masa sannan ta nuna masa ƙofa da hannu ta ce Arkam ne ya ƙone yana ɗakinsa. Arkam ɗin da ya yi wa wani aiki ɗazu shine kuma a kwance, ya ce da rashin yarda, ashe har labari ya isar maka, ga ɗakin can ka shiga ka duba shi kafin ka fita, in ji Umma. Ba kunya ya kama hanyar inda ta nuna masa, ta dakatar da shi ta hanyar cewa ka shiga da sallama daidan matarsa tana ciki. A to kada a faɗawa sabon aure kai tsaye. Gajeren tsaki yana jin haushinta, ko da bai tsana ba yadda ya tsana baffa da duk wanda yake makusanci gare shi, shine mai iya faɗa masa magana komai rashin daɗinta kai tsaye. Ashe bai mutu ba, sai da ya bar mai gadansa. Tunda Tauhida ta shiga ɗakin bata gan shi ba, ta san yana toilet saboda ƙarar ruwa da take ji. Ijiye abincin ta yi ta gyara masa gadon, babu inda yake da datti, sai ma kamshi da ni'ima da ke tashi. A gefe kuma akwatunan sani ya buɗe biyu a ciki wanda take tsammanin kayansa ne a ciki. Sauran huɗu kuma suna jingine da bango. Alamun murda ƙofar ban ɗakin ta ji tana da daga kai suka haɗa ido, ɗauke kai ta yi a firgice ta fara neman me za ta ce. Ya tsayar da ita a ɗakin ta rasa, daga shi sai tawala ƙugunsa, ga ruwa yana bin jikinsa da gashi ya biya kwanta. Duk da sau ɗaya ta kalle shi amma ta ƙara yarda ba ƙaramin mutum ba ne Arkam. Banda tsaho jikinsa san babu rama, amma ba za a kira shi mai ƙiba ba. Bai ce mata komai ba sai da ya isa gaban madubi ya juya mata baya, sannan ta ji da daɗar muryarsa yana magana kamar baya so. Ke nake jira fa. Jikinta ne ya ɗaurawa ta ce a ina? Ta cikin madubin yake kallon yanayinta yana ƙara kulewa. Cikin fushin da bai yi yunƙurin ɓoyewa ba ya ce ina son goge jikina na shirya, idan kuma baki da matsala sai na yi a gabanki. Yana gama magana ta juya da sauri ta kama ƙofar za ta fita, daidai ta tura ta da Alhaji Audi yayi da ƙarfi. Bata ankara ba sai ji ta yi ƙofar ta buge mata goshi sannan ta matse mata yatsun kafa. Ƙara ta saki ba shiri tana yarfa hannu ɗaya, ɗayan kuma ta dafa goshin da shi. Arkan mai fushi sai gashi a gefen ta kamar walƙiya. Janye ta yi da sauri domin ya ga alamun ana neman sake turo ƙofar. A gefen jikinsa ya makale ta ya buɗe baki da niyyar yi wa Jamal faɗa. Zan a zatansa shine. Gaba ɗayansu mungun mamaki suka yi na ganin Alhaji Aure da irin kallon da yake yi musu. Babu wanda ya ce da shi cikanka, sai ma Arkam da ya kai Tauhida bakin gadonsa ya zaunar da ita. Hannunta ya cire daga goshin da ya soma tashi ya soma mulmula mata tana faman cije baki da kiran wash. Yale ta ya ce sorry, bari na saka riga na saka miki kankara. Idanuwanta akan Alhaji Audi ya tsaya kamar gunki har Arkam ya gama ya saka kayan bacci mai wando tiri kwata. Wannan wulakanci da suka yi masa na nuna kamar ba su gan shi ba ya tsaya masa a rai. Idanuwansa sun rufe yana mai takaicin rashin kawar da su tun a wancan lokacin suna ƙananan alhaki. Cije leɓensa na ƙasa yayi yana jin wani ɗaci na taso masa daga ƙirji har baki. Ya daure ya ce Arkam ba ku ganni ba ne? Fito da idanuwa Arkam yayi kamar mai mamaki har da ɗan ja baya ya nuna shi yana cewa Tauhidat, ke ma kina iya ganin sa Kwadales? Yadda kai ta yi ta biye masa, ashe ba ni kaɗai ba ce, na zata gizo yake mu. Gabansa ya dawo ya kai hannu kafaɗarsa ya dafa, kawo kai ne? A fusace Alhaji Aure ya ce ni Arkam wallahi na fi ƙarfin kula kanta ni, me kake takama da shi banda iskancin da ka gama a Amerika? Su Hajiya Manga da suka ji shiru sai suka biyo baya, ganin ƙofar ɗakin a buɗe su ma nan suka karasa. A kunnuwansu suka ji abin da Alhaji Aure ya ce da amsar da Arkam ya bashi. Idan ma rashin kunya ya so Arkam ya yi masa bai samu biyan buƙata ba. Tamkar bai ji kalamansa ba a ladabce ya ce seriously kawo Audi, na ɗauka idanuwa na ke min wasa. Abin mamaki ne in ganka a cikin gidan nan kuma a ɗaki na babu sallama. Da hannu biyu ya riƙe kafaɗinsa, wannan karin yana magana cike da tausayi. Ka tabbata lafiya ƙalau kake, baka buge ba, ba kuma baka ciwon kai? Duk da ya gama muzanta haka ya bashi amsa don kada ya fita bai ce komai ba. Su zata sun yi galaba ne. Duba ka na zo yi an ce ka ƙone.
Kafar Arkam ya nuna masa, ya kuma yarda saboda yadda fatar wurin ta sauya daga sauran jikinsa. Sannan ce ya samu da ƙyar iya ce masa, sannan ya fita daga ɗakin yana kawar da kai don kada ya haɗa ido da kowa. Dada da Umma me za su yi banda dariyar da ya dinga ji har ya fita? Hajiya Manga da Dr. Madaki bayansa suka ba a falo suka haɗu da Jamal, shi ma ya dawo. Kamar wanda aka yi a gabansa, shi ma mahaifiyarsa da likitan ya nuna magungunan ya wuce abinsa yana fito. Da Alhaji Audi ya shiga mota ya zauna, ƙirjinsa ya danne da hannu. Jiya ke kamar zuciyarsa tana kumburi a cikin ƙirjinsa. Tun ranar da ya daɗe kan dukiyar Ibrahim bai ƙara ganin wulakanci makamancin wannan ba sai yau. Dr. Madaki motar ya shiga ya ce su je gida ya duba shi. Suna tafiya a dinga nanata abin da yaran Hajiya Manga suka yi don ya ƙara tunzura shi. Gaskiya ba su da kunya ko kaɗan, amma ka ƙyale su, da kanta za ta durƙusa tana roƙonka a kotu idan aka fara shari'a. Kalaman sun tausasa zuciyar shi, don har yanzu bai ga wata ƙofa komai kankantar ta ba da za ta sa shi zargin loyalty ɗin Dr. Madaki ba. Sun taɓa hira duka akan Hajiya Manga sai kuma rashin lafiyar Shamsu. Na kira PA ɗina da na tura su tare don ya kula da shi, kuma ya tabbatar min cewa yana samun lafiya. Ka sake Dr. Madaki ya ɗan tsorace yana sauraron sa, sannan ya ce, Am Alhaji, na ce me yasa cikin danginka ko na mamansa baka tura kowa ba? Ka san fa babu mai kulawa da shi kamar dakata Samson, wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe lokacin da zaka sako min zancen yan uwana ko na mahaifiyar Shamsu. Duk abin da kaga ina yi akwai dalili. Babar sa marainiya ce kamar yadda na tashi maraya. Ayya, ka yi haƙuri ran kai daɗe, ban sani ba. Gidan da ba su karasa ba kenan yasa aka fara sauke Dr. Madaki. Ɗakin sa ya wuce. Da suka isa gida ya buɗe firij ya ɗauko gwangwanin wata giya mai ɗan karen tsada ya dinga ɗaɗɗakawa cikinsa. Sai da ya shanye uku yana kan na hudun sannan ya fara jin ya dawo daidai. Tunanin hanyoyin da zai bi wurin ganin bayan Hajiya Manga da iyalanta ya shiga ɗawainiya da shi, ya rasa gane me yake faruwa a 'yan kwanakin nan. Amma yana yawan mafarkin Ibrahim, tsayewa innarsa da kuma ginshiƙin faruwar wannan rikitaccen al'amarin na rayuwarsa da zai iya kawar da hatta ɗan cikinsa domin ci gaba da binne sirrinsa. Idan Shamsu ya farfaɗo ya faɗa abin da ya gani a daren nan, komai fa ɓaci zai yi. Sabon bincike za a fara wanda zai iya janyo allura da tono garma. Shamsu ba mahaukaci ba ne, inda ya iya tuno abubuwan da suka wanzu tsakaninsa da mahaifinsa kafin wannan ranar, zai iya haɗa zaren ya saka gaskiyar lamari. Ko bai ɗora dan ba akan Alhaji Audi ba, to tabbas zai iya cewa Alhajin tona masa ramin yayi wanda ya burma da shi. Zuciyarsa mai yawan son kanta a take ta fara raya masa anya bai yi gangancin tura Shamsu waje ba, da ya sani ya bar shi a wurin ya gama zubar da jini ya tafi kawai. Allah na tuba, rayuwar taka gaba ɗaya a cikin kunci ka yi ta. Mutuwa ba ƙaramin hutu za ta samar maka ba, Shamsu. Umma da Dada na fita daga ɗakin Arkam ya ce da Tauhida, sauraki. Kallon rashin fahimta ta yi masa, sai kawai ya kama hannunta ya kai ta bakin ƙofar falonsa. Good night. Sororo ta yi duk da yanayinta ya bashi tausayi sosai, amma haka ya rufe ƙofar sai ya bar ta baki buɗe. Allah ya taimake ta babu kowa a wurin don bata iya riƙe hawayen da ya sauko mata a guje ba. Kasa motsawa ta yi, sai gashi ya sake buɗe ƙofar ya fito da ƙaramin hand towel a hannu. Sabuwar mai aikin da ta fara aiki a gidan yau mai suna Jummala ya kira. Kankara ya sa ta fasa ta kawo masa a kofi, sannan ya umarci Tauhida ta zama. Bata goge hawayen ba sai ma karuwa da suke yi, shi kuma ya ki nuna ya gani. Kankara ya zuba a tsakiyar towel ɗin ya naɗe ya soma danna mata goshin. Kuka take yi sosai yanzu mara sauti, sai dai ba shi da alaka da raɗaɗin da take ji a goshinta. Wannan halin koyin kula ɗin da Arkam da ta rasa dalilin sa shi ya fi komai ɗaga mata hankali. A wannan yanayin Baffa Kacalla da Kawu Safiyanu suka shigo gidan suka same su. Sun ji labarin zuwan Alhaji Audi daga bakin Hajiya Manga. Tauhida sai ta fara kicikicin tashi saboda kunya, amma ya hana ta motsi. Bai ƙyale ta ba har suna da suka sauko, kallon magiya take yi masa. Ya sake ta ta tashi amma ko a jikinsa. Me ya same ta? Jamal ya tambaya hankalinsa na tashi. Guntun fushinsa ya kama gabansa don baya son abin da zai taba masa kanwa. Arkam ne ya faɗa masa abin da Alhaji Audi ya yi mata lokacin da ya shiga ɗakin.
Amma mutumin nan an yi matsiyaci, cewar Baffa Kacalla. Jiya da ya kumbura mata yatsu da goshi, sannu kin ji Tauhidat. Ka danna mata sosai, musamman yatsun kafar, kada gobe ta yi tsami. Panadol Hajiya Manga ta bata ta sha wai kada ta yi ciwon kai. Tana ta lallaba ta, ta raka ta har ɗaki sannan ta dawo ƙasan. Ba su suka tashi ba sai wuraren 1 na dare, shi ma dan akwai tafiya a gaban su washe gari. Yau ma kamar kullum abinci mai rai da lafiya aka jera Mammalo a gabansa. Ya kalli kwanukan alfarmar ya koma ya kalli gabjejin katon da ya kawo masa wannan. Ya ce ba don tsoron ku.
Nake ci ba sai dan kada in mutu ban ba da shaida ba. Ka faɗa wa Alhaji na ce ko kashe ni zai sai na yi wa 'yan sandan ƙasar nan kaf fatalwa na faɗa musu abin da na gani. Mutumin ba Hausa yake ji ba, amma ya riga ya saba da surutun Mammalo. Sati 2 da kwanaki da aka sa suka ɗauko shi a tasha zai bar gari kenan. Kwana ukun farko ko ruwa ya sha yana cewa ya san guba aka zuba masa. Da wahala ta yi wahala sai ya yanke shawarar gara ko shi ya kashe shi akan yunwa. Da farko ma giya ya dinga yi akan cewa ba zai tona asiri ba, su bar shi ya tafi. Da ya gane kamar tattalin rayuwarsa ake yi sabanin kashe shi da ya zata za a yi, sai ya koma roƙon a kira masa Alhaji Audi su yi magana. A cewar sa gare ya nuna masa cewa shi ma jan wuya ne, ba tsoro yake ji ba. Su ba sa basawa kana nuna masa kayan da sun fi ƙarfinka sai su raba ka da numfashinka. Rashin amsawar bai sa shi yin shiru ba, sai ya koma haɗa turanci yana kwatantawa da hannu. I go, I Alhaji Audi, I come, I Mammalo go. Nufin sa mutumin ya tafi ya kira Alhaji Audi ya zo ya sallame shi. Ya fara cin abincin aka kira mai tsaron sa a ɗakin. Fitarsa ke da wuya Mammalo ya tashi da sauri ya leka ƙofar ɗakin. Dan tun zuwansa daga ɗaki sai ban ɗaki da yake cikin ɗakin, wata fuska ta karo da ita ta jibgegen mutum mai ƙiba yana tafiya da sandar masu kuɗi. A zabure ya koma cikin ɗakin ya takure da bango. Wannan mutumin in dai ba hauni ba ne to da alama ya taɓa kisan kai. Bai hango ɗigon imani ba bare rahama a tare da shi. Mutumin na shiga ɗaki aka ijiye masa kujera, sannan kowa ya fita aka bar shi da Mammalo. Jikinsa rawa kawai yake yi kamar wanda aka tsamo daga ruwan sanyi. Kusan minti 5 yana jiran a ce ya kwanta a yanke kan, amma mutumin nan bai ce masa uffan ba. Har hankalin Mammalo ya fara kwanciya. A natsaye dinga bin mutumin da kallo. Cikin kankanin lokaci ya tuna fuskar baƙuwarsa ba ce, ya taɓa ganin sa a gidan Alhaji Auri da talabijin. Kallon sanin da ya gani daga Mammalo ya sa shi murmushi ya ce da Hausa, "Ka gane ni kenan." Cikin Mammalo sai da ya tsirga don tsananin tashin hankali. Bai riƙe makamin mutumin ba, amma babba ne sosai a Najeriya. Da rawar baki ya amsa, "Kai ma abu ɗaya kuke yi da Alhaji?" "Alhaji Audi nake nufi, wanda nake aiki a gidansa." "Babu ruwanka da sanin irin aikin. Abu ɗaya nake nema a gare ka shine ka faɗa min abin da ka gani wanda ya sa Alhaji Audi tayar da hankalin 'yan sandan ƙasar nan wurin neman ka. Mammalo da ƙarfin hali sai cewa, "Idan ma ya saka kama ni ne don kada magana ta fito, to ku sani kafin a ɗauko ni zuwa gidan nan na faɗa wa wata komai. Barista Olwatu san tauhidar da ka kai wa Aidan." Tsoro ya gani a fuskar Mammalo sai ya ɗora da cewa, "Duk wani maƙiyan Alhaji Audi karan masoyi na ne. Shari'a za a tafka tsakaninsa da mutanen da ya daɗe yana ha'inta, amma idan kana son su yi nasara sai ka bani haɗin kai." Wurin kada ya za mana bugun cikinsa ake yi sai ya ce bai san komai ba. Mutumin murmushi ya yi masa a karo na biyu ya sanar da shi cewa an tura 'yan sanda ƙauyen su neman sa, kuma ta gidan yayarsa za a fara. Ko tsinke baya so ya taba masa yaya uwa ne. Amma ya zaɓi kada ya yi saurin ba da kai bori ya hau, kada a yi amfani da kasancewarsa ɗan ƙauye a ji cikinsa a kashe shi. "Bari in faɗa maka abin da ba ku sani ba, yayi uwa na mai ya ce shirin da ake ganin muna yi duk don na tsira da raina ne. Ɗanta Muhammadu fa kafin sunansa sai da ya lashe 'yan barka 13." Dariya sosai mutumin ya sannan ya ce masa, "An kama ta, yanzu haka tana ofishin 'yan sanda a Kano. Gobe ake sa ran kawo ta Abuja. Ka faɗa min gaskiyar abin da ka sani da alƙawarin ba da shaida a kotu, ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa 'yar uwarka a ɗakin ta za ta kwana yau." Lokacin wasa ya ƙare, an taɓo yaya uwa cikin biyu ya san dole a yi ɗaya, ko dai mutumin nan gaskiya yake faɗa zai iya taimaka masa, ko kuma shigo shigo ba zurfi ake masa. Rufe idanu yayi ya zayyano masa duk abin da suka gani shi da Aidan. Ga mamakin sa mutumin na gama sauraron sa sai ya ce zai faɗa masa abubuwa biyu da yake ganin za su taimaki Hajiya Manga. Alhaji Ari ne sa aka kashe Justice Umaru Bukarti. Ni kuma na ɗauki Arkam domin tseratar da rayuwarsa daga ƙarshe daga kashe shi da Alhaji Audi ya niyyar. Ina da shaida da zan baka idan na tashi sallamar ka. Miƙewa ya zai fita, Mammalo ya tambaye shi sunansa. "Oga, haka duk mabiyana suke kira na, amma kai da sauran mutan gari da Chief Leo kuka sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yanzu Mammalo ya tuna wa mutumin nan da mukaminsa a ƙasar baki ɗaya. Ana asuba Tauhida ta sauka ƙasa ta ɗora abinci. Tafiyar sa Hajiya Manga sai ƙarfe 10, amma tun da ita aiki za ta yi shi yasa ta ɗora da wuri. Tare da taimakon Jummala suke aikin, wanda rabin hankalinta yana kan Arkam. Duk bayan kankanin lokaci take fita ta duba ƙofar ɗakinsa ko zai fito. Tunawa ta yi da irin kulawar da ya bata jiya daga saukowarta har zuwa tafiya ofis, sai zuciyarta ta ƙara shiga damuwa. Laifinta gare shi take ta nema ta rasa ganewa. Tana jera plate a dining table Hajiya Manga ta sauko suka gaisa. Rashin kuzarin da ta gani a tattare da Tauhida ta sa ta tsaya da ita da za ta tafi yin wanka. Zaunar da ita ta yi a ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. Ta zauna ita ma suna fuskantar juna. Wuyanta ta soma taɓawa.
Da goshi tana cewa, "Ba kya jin daɗi ne, Tauhida, ko inda mutumin nan ya bige miki ke ciwo?" "Lafiya ta kalau," nan na ta amsa da rawar murya. Dariya Hajiya Munga ta faɗa min gaskiya, ni ce ba kya so na tafi na barki ko na wancan ɗakin? Ta nuna ɗakin Arkam. Kai nan na ba haka ba ne, sai dai tana furan haka ta fashe da kuka. Tashi tsaye Hajiya Munga ta yi, ta matsa kusa da ita, ta rungume ta tana daga zaune, sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Faɗa min abin da ke damun ki. A hankali ta ce, "Nan ina fara faɗa zan yi wani kukan da dukkan gaskiyata." Rarrashinta ta ci gaba da yi, shikenan, amma kada ki manta, you are my little girl. Ko lokacin da bana tare da ke ban taɓa cire ki a raina ko na daina damuwa da lamuran ki ba. Ke amanar da na ɗaukar wa kaina ce ta mahaifinki yana da rai, ni ba surukar ki bace, saboda haka ban yarda ki canza min daga yadda muka fara ba tun farko, kin ji ko? Kukan ya rage mata nauyin da ke damunta, ta tashi cike da ƙarfin gwiwar da za ta tambayi Arkam abin da ta yi masa. Ita kuma Hajiya Manga sai ta shiga damuwa akan ko ta tauye mata haƙƙi ne da ta dawo da ita gidanta kuma aka aura mata Arkam. Tunanin idan ta daina son sa ne kuma suka yi mata karfa karfa na ya darsa a ranta, ta ji tsoro ya kama ta. Duk yadda take son kasancewar su ma'aurata, ba za ta cutar da ita ba. Sanin cewa idan ta tambaye ta ba faɗin gaskiya za ta yi ba, sai ta zaɓi sanya masa ido sosai ita da Arkam ɗin. Dole mata kasa ta tsare ko da wani abu ya faru tun yanzu. Idan ba ta so sai a raba su salin alin. Tara saura kowa ya shirya, an ci abinci, suka hau Safiyanu ma sun zo, ana jiran isowar Shahid. Alƙam sammakon zuwa duba Shamsu idan babu wanda ya ga fitarsa sai direban da ya kai shi. Yana shigowa Umma ta saka shi cin abinci sannan aka fito bakin mota. Yau farin boyel ya saka da hula, ya yi wa Tauhida kyau kamar yadda ta yi masa cikin baƙaƙen skirt. Shigar zuwa aiki ta yi, amma gani yake bai iya lalace wurin kallonta ba. Da ta ɗago kai ya ɗauke nasa, tunda har yanzu fushi yake da abin da ta yi masa jiya. Sun yi masa Allah ya kiyaye hanya ita da Jamal da Jummalu. Da Jimmala kowa ya amsa nata ban da shi. Kuma ta tabbata ya ji idan ya amsa nasu Jamal sai ya shige mota maimakon ya amsa nata. Abin da ya akan idan Hajiya Manga, riƙe baki tai saboda mamakin da hakan ya bata. Ana zaton wuta a makera sai ta tashi a masaka, albarkacin iyayenta da Shahid da take jin nauyi yasa bata yi masa magana ba. Ko da ta juya kwalla ce Tauhida ta yi saurin gogewa sannan ta shiga mota ta riga su fita. Suna fita daga gidan Arkam isa aka tsaya yayi rijista SIM card guda biyu ya saka a wayoyinsa. Lagos suka wuce daga airport din, suka yi shitar tsadaddun motoci zuwa Abeokuta. Gidan iyayen Papa Abayomi Shahid ya kwatanta wa direban motar su wadda take gaba, duk da kakanninsu da shi kan shi mahaifin nasu ba sa raye, amma akwai kawannan Papa Abayomi din waɗanda suka kasance masu fara a ji a dangi. Iya Bayo mahaifiya ga Anti Bimbo, ita da nata 'ya'yan nan suka zo ana jiran isowarsu. Tunda Shahid ya kira ya ce zai zo da su Hajiya Manga, yana buƙatar kowa wurin family meeting, suke ta tunanin me zai kawo su. Rabanta daga rantar rasuwar ɗansu wato Papa Abayomi. An yi abinci kala-kala domin tarbar baƙi, sai dai a ƙasan zukatansu suna ta rarraban ko wani abu mara daɗi ne ya same su. Masaukinsu aka ce a fara kai su, amma iya Bayo ta roƙi arzikin ita dai gara a zauna su yi magana kafin zuciyarta ta buga da fargaba. Hajiya Manga ta amince saboda ita ma so take a yi ta ta kare su san matsayin wannan aure. Arkam koko a jikinsa a shirye yake da fuskantar duk wani ƙalubale da zai taso. Amma aurensa da Tauhida da babu almakashin da zai iya datse shi sai ikon Allah. Bai yi dakon soyayyar ta na tsayin shekarun nan don ya sake ta kwanaki 3 da ɗaurin aure ba. A nan gidan suka yi sallah, aka yi ta musu layin abinci da aka zazzauna akan kujeru da benci. Sahun Shahid ya bi da ya ga yadda yana kwanciya a ƙasa yadda al'adar Yarbawa take idan zai gaishe da kakanni da iyayensa. Ya ba wa kowa dariya, kowa don kwanciya yake sosai ya miƙe jikinsa a ƙasa maimakon yadda Shahid yake tare nasa da hannu. Wannan yunkuri nasa sai ya sanya tsofaffin nan suka ji daɗi suna ta yaba masa da jan addu'o'i. A garin kwanciyar ne ya fama kafarsa wadda zafi dama ya ishe ta, ya dan bata fuska. Iya Bayo na gani ta taso daga kujerar ta tarko hannunsa har ya miƙe tsaye. Da yarensa ta yi magana tana tambayar ko ciwon kafa gare shi. Shahid ya bata amsa da cakuna ce, sannan ya fassara masa abin da ta ce. Kafin ya farga, ita da wasu tsofaffin mata sun zagaye shi ana masa sannu. Iya Bayo da ƙoƙari ta kama kafar wandon yana ta riƙe, sai ta doke masa hannu ta tattare shi har gwiwa. Iyo a ma beno kawai ke tashi a wurin sun tayar da hankulansu, sai kai kawo ake yi. Tsoro ya ji ko wani abin ne, ashe ƙunarsa ake yi wa. Bayanan da bai tsaya sauraro ba kenan dan iya Bayo ma mayafinta ta rataya a wuya ta fita daga gidan. Taro ya hargitse, sai bayan rabin awa ta dawo da ɗan kokonta a hannu a cikin leda. Wani abu ne mai duhu aka kwaba da zuma a ciki. Tana zuwa kafar ta sa da ake ta yi wa fifita da kunya ta ishe shi ta shiga yabawa abinka da likita kuma tashin Turai jiye kamar ya saka kuka ko kallon abin baya sanyi.
Haka ta bi ta shafe shi, sannan ita da tsofaffi 'yan uwanta suka karanta Suratul Fatiha kowace ta tofa. Idan kaga fuskar Arkam sai ya baka tausayi. Hajiya Manga ko kallonsa ta yi, domin a haka ma dariya take boyewa. Dada ta ji tana cewa, "Umma, Allah ya taimake su. Ba da Jamal aka zo ba da sun sha kunya." Ga mamakin su sai ya dinga jin sanyi na ratsa fatan, raɗaɗin na raguwa. Sai da suka gama kula da bakonsa sannan aka mai da hankali ga Shahid mai tafinta tsakanin su Baffa Kacalla da nasu iyayen. Shiru wurin ya ɗauka da ya nuna Arkam a matsayin mijin Tauhida da aka rasa mai cewa komai. Ya sake kwanciya cikin girmamawa ya faɗa masa dalilinsa na ɗaukar wannan mataki. Hajiya Mun gama da su da babarsa a baya ba suna yi da Hausa, ita da mazan suna Turanci suke ba su haƙuri. Haɗa kai suka yi har lokacin ba su amsa ba, suna magana a junansu. Arkam gani yake kamar cewa za su iya sakar musu 'ya'ya. Ya kuwa sake miƙewa yi a ƙasa. "Broda Shahid, ka faɗa musu ba zan sake ta ba. Idan akwai wani abu da suke so na yi na ba su haƙuri dai a shirye nake." Bai gama kwanciyar ba matar guda cikin kawunan Fafa a Bayomi wadda ta fi kowa tsufa a wurin ta taro shi. Bayansa take doka a hankali tana magana. "Barka da zuwa mijinmu," Shahid ya fassara masa. Kyakkyawan murmushi da ya yi baki har kunne, shi ya jaddada masa cewa auren ba cushe aka yi masa ba. Yana son ta. Tiryan tiryan Shahid ya kora masa jawabin abubuwan da suke faruwa da halin da ake ciki yanzu. Iyayen nasu sun yi farin ciki da suka ji cewa ya so ta tun shekarun baya. Duk da haka sai da aka kira ta tana can ofis tana faman haɗa bayanan da za a gabatar a kotu bayan doguwar tattaunawa da Jamal. Bata san a speaker aka saka ta ba. Uncle Baya ya tambaye ta da Turanci ko tana son Arkam domin gashi a gabansa da iyayensa. "Idan ba kya so kar ki ɓoye min, ba zai bar gidan nan ba sai mun raba auren." Murmushi tai tana rufe fuska kamar a gabansa take. Da sauri ta ce, "No uncle, I love him." Da murmushi Hajiya Munga ta kalli Arkam, kunya ta sa shi rufe fuska da hannu. "Kini wosi, me kika ce?" Ta ji muryar kanin kakanta na wurin uba. Fara'ar fuskar ta a take ta ɗauke ta waro idanu. "Uncle, kawu za su fika ka saka ni ko?" Ce mata yi a amsar ta ce za ta sa su karɓi auren ko su ƙi. Saboda haka ta faɗa iyayenta ne a wurin ba kowa. Moni fere ina son shi kai ni ma na iya eh wallahi kawai shi ni ma na iya. Na riƙe wannan zan yi ma bebi na. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.